Ko mata suna da wuraren da suke jin daɗi in an taɓa musu. For those of you da kuke ba ku sani ba sirrin mata, wayansu kawai sai dai kawai su je kawai boom, sun zo, ba wani fun, ba wani ta da sha'awa, ba wani komai, kawai ku zo ku shige wa mace hakan nan. Mata ba sa jin daɗin irin wannan abubuwan. Mata suna, wallahi akwai ƙiyayyen da yake shigowa irin wannan wurin, because a yanayin da mace ta san cewa in ka zo ba ta samun gamsuwa, maimakon ta dinga samun fun a cikin wani abu tana jin daɗi, to haushinka za ta zo tana ji. To ma wani ta dinga jin haushinka, it's better ka san wuraren da idan ka taɓa mata su za ta ji daɗin shi. Kuma in ana taɓa mace, ba ana taɓa shi da garaje bane ba ko da sauri ko samun lokaci ake yi, natsuwa ake yi, sai a mai da hankali, a cire tunanin wani damuwa, wani neman kuɗi, wani wannan ɗin duniya, gwagwarmayar duniya da sauransu, a natsu a yi shi. Wuri na farko shine daga wuraren wuyanta, gefen wuyanta haka, bayanta, daga bayanta zuwa gefen wuyanta zuwa wannan ɗin kunnenta, bayan kunnenta. Ana shan shi da with care, da natsuwa. Kana sumbatan daga bayanta haka zuwa kafaɗinta ta baya, a zo wurin kunnenta, bayan kunnenta, bayan wuyanta haka zuwa bayan kunnenta. Yana tada, yana motsa mace sha'awa sosai, mace tana jin daɗin shi. Sai kuma ana mata wasa da gashin kai, kana ɗan sa hannunka cikin kanta haka, kana mata wasa da shi. Wannan yana sa mace tana jin daɗi sosai, yana tada mata, yana da cikin da ke tada mata jin daɗin sha'awanta. Ka ji kai ma ka ji daɗi. Idan mace ta ji daɗin al'amuran nan, kai ma za ka ji daɗin shi. Ba zai zama waste of time ba, ko kuma kawai ka yi shi wani zubin sai a yi a gama ma ka ji kana jin haushi, kana me yasa ka yi shi ma da sauransu. Duk irin wannan ne. Abu na gaba shine tafin kafanta, daga yatsunta, kana shan yatsunta zuwa tafin kafanta, zuwa bayan gwiwanta, bayan kafanta haka zuwa bayan gwiwanta. Shi ma yana, mace tana jin daɗi ka dinga shan irin wannan gurin, kana sumbatan su, kana shan shi daga yatsunta zuwa tafin kafanta haka, bayan kafanta haka zuwa bayan gwiwanta haka, har zuwa irin bayan jikin take, bayan cinyanta. Yeah, it's more likely kamar massage haka. Massage ne ake yi, amma siga cikin siga na sumbata haka da massaging da hannunka haka ake yi. Dan ka zo wurin bayan cinyanta haka, and then sai wurin bum bum ɗinta, yani wawanta haka, kana shafawa, kana sumbatan shi haka zuwa da inda ya kamata ka shashafa. And then daga baya babban abin shine, and then you know how to kiss, yani mouth to mouth kiss. Ba wai irin wayansu mazan har su gama wancan abun kiss bai shiga tsakanin shi da iyalin shi ba. So kiss is very important. Yana daga cikin guraren da mata idan ta tashi ta yana abin sai kun gwada. From kissing and then to mamanta haka zuwa kasan cibiyanta haka ana shan su. An shan mama akwai yanda ake yi, ba wai kawai zuwa ake yi ka kama maman mace kawai kai ta murzawa ba kamar kana kunce screw. A'a, akwai siga na jin daɗi, na tausayi, na ƙauna da ake yi. Wannan ana murza shi kuma ana shafa shi kamar more like massage ne, ba wai danna shi ake ko kama shi ake ba, a'a, da sauran ire-iren su. And then zuwa ƙasan cibiyanta haka. So and then zuwa babban sashi. Shi ma babban sashi akwai yanda ake massaging din shi, ba wai kawai zuwa za ka yi ka turmuɗa hannunka ciki ba, a'a, ba a sa yatsa ciki. Wala kuma a make sure cewa hannu a gyare, yatsu a tsefe suke, an wanke hannu, an wanka kafin wa'annan abubuwa. Yau ya zama da cewa wurin massaging din abun ba tura hannun ake a ciki ba, massaging ne ake yi daga saman abun to zuwa yani gefe-gefe da sauransu. Idan ka yi haka, ina ga za a samu result mai kyau. Matanka ta zo bata turo baki ba a ranar da aka gama. Kai da kanka ina ga sai ta maka kyauta a ranar. Allah ya samu dace.